‘Yan uwa musulmi masu girma a wannan unguwa mai albarka cikin unguwanninmu na Lagos, a Hausa Layi, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na tabbata kun kwashi karatu daga bakin malam, na zo nima na ɗosano wani ɓangare na abin da ainihin yake bayani a kai, kuma haka ɗin ya fisgi hankalina, ya ja hankalina. Kai tsaye daga ƙasar Ghana nake yanzu haka, daga airport daga Accra, dan ko masauki ban je ba. Na ce jama'a na an zo, to ni ma mu je, ba magana zo a je a kwanta. ‘Yan uwanku musulmi na Ghana ne sun kira ni domin zaɓen da za su yi Disamba 7 ga wata, halin da ake ciki na maganar tsaro, to me musulunci ce game da tsaro malam, da aka suka kira ni suka yi taro da kuma cincirundo akan haka. Da haka muna farin ciki da Allah ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka, yanda ya tara mu haka ya tara mu gidan aljanna haka. ‘Yan uwa masu girma, yau rana ce ta ainihin wato Litinin, kuma 27 ga watan Safar, wasu na cewa da takwas, suna tafiya tare ne. To 27 ga watan Safar 1438 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma 28 ga watan Nuwamba 2016. Abinda nake so na gaya mana magana ce kan surutun da wasu fanɗararru kan yi, inda suke cewa wai akwai gaba a gidan manzon Allah. Wannan magana tana da muni, wannan magana ta munana, ta yi ɗoyi, ta yi wari, ta fi ma ƙwai bara gurbi muni da ruɓewa. To amma idan aka yi shiru ba a magana, sai mutum ya ɗauka ainihin wato jemage ma ai tsuntsu ne, kuma wannan kuskure ne. Dole a yi bayani li ya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamin alim, kamar da ke cikin sura ta 8. Da haka magana ta akan shin tsakanin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da na Fatima gaba ce ko soyayya? Duk Ahlus sunna zai ce ah, gaba kamar ya soyayya ce kai tsaye. To amma akwai wanda suke yawo musamman a ƙauyukan mu arewa da sunan shi'anci, da sunan muna son iyalan gidan manzon Allah, suna fesa ƙarya. To dama addini ne da ya gino akan ƙarya din. To kar ku ce a mu ba rom, a ita ƙarya haka take, in ka rena ta zaka ganta. Duk wanda ya ce allura ba ƙarfe bace, do Allah zauna akan tsininta, ka yi bayani, ka ba da labari. Hausa ne mu kuma kun san me nake nufi. Da haka da farko kai tsaye ba kai sunkuye ba, Nana Fatima ta girmi Nana Aisha da shekara 10. Allah ya kara mata yadda. Ku fara jin wannan ma'luma, ina kiransu ma'lumat sari'a, quick information, quick information. Nana Fatima ta girmi Nana Aisha, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya, da shekara 10. Dalili, Nana Fatima Allah ya kara mata yadda an haife ta lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saura shekara 5 ya zama annabi, yana ɗan shekara 35 a lokacin. Ita kuna na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an haife ta bayan annabi ya samu shekara 5 da zama annabi. Kenan kaga lissafin a fili yake gwari-gwari, ta girme ta da shekara nawa? 10. A jima wannan lokacin da manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nana Fatima tana da shekara 28 a raye, ita kuma Nana Aisha Allah ya kara mata tana shekara 18. 28 ka ɗebe 18, nawa ya rage? 10. Kaga yana ƙara tabbatar maka da lissafin. To wannan musan shi da a gurguje. Sannan kuma Nana Fatima Allah ya ƙara da ana kiranta Albatulu Az-Zahra'u, duk kirarinta ne. Ma'anan batul wadda ta yanke in ba bautan Allah ba abin da ta sa gaba. Kalmar batulu an ɗauko daga watabattal ilaihi tabtila ne ai. التبتل هو الانقطاع إلى الله رب العالمين بالعبادة والطاعة والتقوى والإنابة والخشوع والصبر وإلى آخره. Ita kuma na Aisha ita ce as-siddiqatu bintu as-siddiq zawji as-siddiq, mai gaskiya, ‘yar mai gaskiya, matar mai gaskiya. Mai gaskiyar nan shine Annabi Muhammadu, duk mai gaskiya ƙarƙashin ƙafarsa yake.
Da haka wanda ya bar annabi ya taɓe, ya lalace, ya ɓalɓalce, ya harbaɗe, ya tambaɗe, ya gashin ya da sauransu misali. Don haka muke bayani don duniya ta ji waɗannan manyan mata guda biyu ƙarya ne a ce akwai gaba tsakaninsu. Masu yaɗa ƙarya ne 'yan shi'a ne, wallahi ai wato na na Fatima, sai ka ji har ƙauye ana na na Fatsuma, ai kai ka tsuma, ai an ce Fatima ka ce Fatsuma, kai ka tsume. Ai na na Fatsuma, ai wato Umar ɗan Khattabi ya kai mata naushi, ya karya mata allan kafaɗa. Ka ji ƙarya saboda Allah. Ta ɗauki cikin Muhsinu da ya mata wani irin mangari, sai da ta yi ɓari cikin ya zube. Sai ka ji matar kawai tana cewa Allahu akbar, dangin Muhammada Rasulullah. Wai bata ma iya faɗa Muhammada Rasulullah. To wannan abu idan muka yi shiru ba a bayani, to sai ka iske mai ƙarya ya tallata ƙaryarsa har yana cin kasuwa. To bayan kun ji wannan a gurguje ‘yan uwa, Nana Fatima Allah ya ƙara mata yadda, bari ku ji wannan hadisi. Dan Allah a cikin wannan hadisi duk mai hankali ya yanke hukunci. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, haka al-Imam an-Nasa'i cikin As-Sunan al-Kubra, haka kuma Muslim ya rawaito hadisin. A takeice, Nana Aisha take cewa Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wallahi muna zaune wata ran sai annabi ya tara matansa, mu kenan zai yi taro da mu. Ta ce babu ɗaya daga cikin matarsa da bata zo gun taron ba. Kuna ji na ko? Ta ce muna zaune sai ga Fatima ta tinkaro wurin. Ta ce wallahi tafiyar ta irin tafiyar babanta, tafiyar na na Fatima irin tafiyar babanta. Wane ne babanta anan? To don Allah in kana da hankali, matar da ta yi mana na Fatima wannan bayani, tafiyar ta irin ta mahaifinta, ƙiyayya ce ta sa ta faɗa ko soyayya? Ƙiyayya ce ko soyayya? Yanzu ko ke aka ce kana tafiya kamar ta babanka sarki, mahaifinka sarki, aka ce wallahi tafiyarsa irin ta babansa, ai za ka yi murmushi, don za a ce ka yi kama da shi, watakila za ka yi sarauta kai ma nan gaba. Maƙiyinka sai ce dube shi, bai ma ai tafi baban shi ba misali. To sai ta ce faja'at Fatimatu tamshi wama tukhti'u mishyatuha min mishyati rasulillah. Sai ta zo tamshi tana tafiya, wallahi tafiyarta bata kuskure tafiyar manzon Allah ba. Kaga wannan yabo ne ɗaya kenan. Na biyu sai ta ce lokacin da annabi ya ganta, falamma ra'aha rahaba biha, yana ganinta sai maraba da ita. Injina na Aisha ita ke narrating wannan labari kamar da ke cikin Bukhari. Shin wannan ƙauna ce ko ƙiyayya? Ta yi maraba da ita. Inda tana ƙinta sai ta ce ai annabi sai ya kore ta saboda karambaninta, me ya kawo ki? Zama ake da mata iyayenki, me ya kawo ki? Bata faɗa ba, kuma bata mana bayanin cewa ai ga ma tattaunawan da suka yi tsakanin manzala da matansa ba. Abin da yafi ɗaukar hankalinta zuwan na na Fatima wannan wurin. Ku ji da kyau ƴan uwa. Sannan sai ta ce sai annabi ya ce mata marhaban bibnati, maraba da ƴata. Aisha ke wannan magana, annabi ya ce da Fatima marhaban bibnati, maraba da ƴata. Kaga duk wannan ƙauna ce da soyayya take faɗin haka. Sannan baya ga wannan sai Nana Aisha ta ci gaba da cewa Allah ya ƙara mata yadda, sai annabi ya gaya mata magana ta sirri. Ta ce ina kallo lokacin da yake gaya mata magana ta sirri. Ta ce da ya ƙara gaya mata magana sirri fabakat, sai naga Fatima tana kuka tana hawaye. A'a, can kuma sai sake gaya mata wata magana ta sirri, fadahikat, sai ta bushe da dariya. Daga nan sai mitin din sai ya ƙare. Manzon Allah sai ya miƙe zai tafi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Nana Aishatu as-siddiqatu bintu as-siddiqi sai ta ce da Nana Fatima, ya ke Fatima, na gama ki da girman Allah, ki kalli girman haƙƙi na akan ki, ni matar babanki ce. Gaya mini me manzon Allah ya gaya miki na sirri.
Sai Fatima ta ce la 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 la, ma kana li ufshiya sirr rasulillah, ai bai kamata in faɗi sirrin manzon Allah ba. Sai Aisha ta ce ba ko magana ta ƙare. Wannan ya nuna maka dangantaka tana da kyau. Ana nan ana nan manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kullu nafsin dha'iqatul maut, kowa sai na mutuwa. Sai Nana Aisha ta ce Fatima, wannan magana fa ina so ki ga min, dan Allah me ya ga miki? Sai malamai suka ce da babu soyayya tsakanin su, da sai Fatima ta ce dan Allah kin dame ni, yi min shiru. Ko kuwa ta ce to ammal an fa na'am, ammal an fa na'am, yanzu kan zaki ji labarin. Kauna ce ai da kika ga yake ga min magana, abin da manzon Allah ya ce da ni cewa ya Fatimatu, mala'ika Jibrilu yakan zo duk shekara ya karantar da ni Qur'ani so ɗaya ne. Yace amma kin ga bana so biyu ya zo, ina kuma jin ajalina ne ya zo ya ki Fatima. La ilaha illallah. Sai ce wa ma ahsibu zalika illa an iqtirabi ajali, lokacin tafiyata yayi. Sai ce mata fattaqillaha wasbiri. Fatima, ki ji tsoron Allah amma ki yi haƙuri, kuma ni ne khairu salafin laki ila Allah, zan riga ki zuwa ga Allah, ni ne mafi alkhairin marigayi gare ki. Ta ce sai take ta kuka. Sai ta ce lokacin da annabi ya ga na damu da kuka haka, sai kuma ya sake gaya min sirri na biyu, ya ce da ni ba kya farin ciki a ce ke ce shugabar matan duniya gaba ɗaya a aljanna? Ke ce first lady, amma irin na aljanna ba na duniya ba? Ko kuma ki zama ke ce shugaban matan wannan al'umma gaba ɗaya? Kuma ya sake cewa da ita duk cikin iyalina ke za ki riga kowa haɗuwa da ni. Ta ce wannan ne sa na sake sa ne dariya. Kin ji abin da ya faru. To da malamai suka tashi yi ma wannan hadisi sharhi, suka fara yi masa kanikanci, suka fara kallonsa critically, analytically, sai suka ce duk mai hankali in ya san Allah ba zai ce akwai gaba akwai dungu ba. Masu wannan magana la'anannu ne, lalatattu, tambaɗaɗɗu, hargitsatsuwar gazazzo da malmalallu marasa imani. In ba haka ba, qadiyyatun jaliyatun wadihatun samawiyya rabbaniyya la sharqiyya wala gharbiyya. Fatimatu Zahra kenan, da ita na ainihin Aisha akwai ƙaunar juna. Wannan hadisi kun ji inda ya fito, ɗaya kenan. Na biyu, Sayyidina Ali ya fitar da hadisi, ko in ce ya ruwaito a cikin Sahihul Bukhari Kitabul Manaqibi da kuma Sahih Muslim Kitabud Da'wa wa Dhikri, yake cewa wata rana na Fatima ta samu labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo masa bayi, ita kuma kullun tana nika. Nana Fatima in ta zo tana ainihin sussuka ko tana nika, hannunta na aiki, bakinta na zikiri, zuciyarta na tuna lahira, idanunta na kuka. Bautar Allah kawai suka sa gaba. Sun ce ke duniya karki ruɗe ne, bana taki. Ita kuna na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, babanta siddiqi ne, mijinta siddiqi ne, ita ma siddiqa ce. Allah ya saukar da ayoyi ya wanke ta. Allah ramu tashi ka bani aya ta 11 a sura mai lamba ainin 24 har zuwa sura mai lamba 20 da sura ta 11 sura mai lamba 24. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منكم له عذاب أليم.
والذي تولى كبره منهم لهم عذاب أليم. والذي تولى كبره منهم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Na'am.
لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Na'am.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم. والذي تولى كبره منهم له عذاب أليم.
Jamil, barakallahu fikum. Wannan ita ce aya mai lamba 11 a cikin sura mai lamba 24. Wannan aya an saukar akan Nana Aisha ne, uwarmu, uwar duk mai imani. Wani ja'iri ya zagi Nana Aisha, a'udhu billah. Sai ce, kai a zamaninta, ba uwarka bace? Sai ce, oh, ni ba uwata bace. Kuma Allah ya ce matan Annabi Muhammadu uwayenmu ne, wa azwajuhu
Wa azwajuhu ummahatuhum.
Ko Allah ce matayensa sa shiwa uwayensu su ne su suwa kenan, uwayenmu ne gaba ɗaya. Sai mutumin ya ce, oh, ni ba uwata bace. To sai wannan magana ta je kunna na Aisha. Allah ku riƙe mu wannan. Sai ainihin ta ce, wallahi yayi gaskiya, ni ba uwarsa bace. Ai ni dama uwar muminai ce ba uwar kafirai bace. Ta kare ai. To wannan aya da kuka ji, Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm wallazi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun alim. Waɗanda suka zo da ƙarya suka ce Aisha wai ta yi zina, la ilaha illallah. Allah ce ƙyale su, usbatun minkum, wasu mutane ne cikinku fitinannu. Allah ce kar ka ɗauka shari ne, in alkhairi ne. Dan shi kowane lokaci ko tafiyar sunna ake, za ga ana sunna gaba a zagi malaman sunna, ba sharri ba ne, alkhairi ne, gaskiya ce za ta yi halinta. Idan Allah zai tona asirin gwazarma sai ta ce ita ma za ta tashi sama, tashi za ki faɗi ki fashe. Kuma shi kare in bai yi haushi ba to yayi mai yayi guda. Me kake nema ga kare? Yayi haushi. Ina nufin ce da ku wannan mata kun ji wannan aya Allah ya saukar akanta. Aya ɗai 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 har zuwa 16, tun daga ayar da ya karanto ta 11 har zuwa ta 26. Wannan mata mai daraja, annabi ya aure tana da shekara 6, na Aisha. Ta tare a ɗakinsa tana da shekara 9. Ita kuma na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, bayan shekara 1 da auren, Sayyidina Ali ya aure ta. Ƙauna ce ta juna. Kuma bari ku ji, lokacin da za a aurar da na Fatimatu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ce da Ali, ɗauki wannan riga ka je ka sayar, ka kawo min kuɗin rigar, dan wannan kuɗin ya zama shine sadaki. Sadaki ma babu shi, sai an sayar da riga tukur. Ba su damu da duniya ba, kai ke rigima kake hauma hauma a kanta. Kake zuwa a kasuwa in kana kasa dankali ka sa yangu yangu ƙasa, ka sa luka luka a sama saboda kai cuta. Kana sayar da tumatur ka sa rubabbu a ƙasa, ka sa manya manya luka luka na munafinci a sama dan kai cuta. In kana ɗinki ka dinga ɓoye yadi dan ka je ka sake sayarwa. In kana sai da kananzir ka yi cuwa-cuwa, kana sai da manja ka hada da bakin mai, la ilaha illallah. In kana sai da tsire-tsiren kwana baka ka fito da shi ka shanya a rana, ka watsa masa kuli-kuli da man gyada yana wani kyalle mai kwaɗayi bakinsa na ruwa, da ya ci cikinsa ya bindiga. Mu ne muke rigima kan neman duniya. In neman aure ne ka je kana ma yarinya ƙarya, ka san gayo akwai iya ƙarya.
Gayu in zai yi aure, ana ba mu labari, wai sai ya zo gun yarinya ya yi aron mota da waya da ainihin agogo, ana wani taka da raba taka don shi. Nan ku tura amalanke yake ba sani ba shi. Tura amalanke ai ba laifi ba ne, to amma ka faɗi gaskiya mana. Sai ce da abokinsa, da Allah zo, wayan nan ka riƙe a can, da zaran ta zo ka kira ni, zan sa hands free. Ai mana. Ita kuma da ta zo sai kira shi, dama Alhaji na son gaya maka kayan nan naka daga WAP na Amsterdam ya iso a Papa WAP. Wai ta fahimci za ta aure mai kuɗi ne. Eh, ita kuma sai ta fara dariya dariya har haƙori tana kamar ga yauna. Nan kuma huhun ma'ahu ne. Abinda nake cewa da ku, to su ba haka suke ba. Har sukan ce ayyatu had-dunya ghurri ghairi, ki je ki rudi wani na. Nake cewa da Sayyidina Ali ya tashi je sayar da riga, ina so in tambaye ku wane ne ya sai wannan rigar? Wanda ya sani daga hannunsa. Cikin sahabai wa ya sai rigar? Dan ka san ƙaryar masu zagin sabo ya gaba tsakaninsu, wa ya sai rigar? Sayyidina Uthman Dhunnuraini shi ya sai rigar. Kuɗin rigar nawa ne? Dirhami 400. Kuma da aka sai rigar ya ce, ya Ali, kafi ni cancantar ka riƙe wannan rigar, na fi ka cancantar riƙe kuɗi tunda an samu transfer of ownership. Ya ce, to je ka, rigar na ba ka sadaka, je na bar maka, kuɗin kuma naka ne. Inda da gaba tsakaninsu ya yi haka, Allah wadan makaryata. Su ne waɗanda suka ce na Fatima ita ce ‘yar manzan Allah ƙwaya ɗaya, ba shi da wata ‘ya mace. Me dalilinsu? Saboda in ka ce yana da wata ‘ya, wanda kun san akwai Zainab da Ruqayya da kuma wa? Da kuma wa? To ai Sayyidina Uthman zai samu daraja, ana ce da shi Zunnurain, mai haske biyu. Su kuma shi'a wannan yana ɓata musu rai. Sai suka ce ai ba shi da ta sai Fatima kawai. Sai babban malami Ibn Abdul Barr ya ce waɗannan jakuna ne, Allah ta'ala ya faɗa, sai janyo aya mai lamba 59 a Sura 33. Ya ayyuhan nabi qul li azwaji.
يا أيها النبي قل لأزواجك، يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يعذين، وكان الله عليما حكيما.
Haka aya take? Kana Allahu
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يعذين، وكان الله غفورا رحيما.
Barakallahu fikum. Wannan ita ce aya mai lamba 59, sura mai lamba 33. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin, dhalika adna an yu'raf fala yu'dhain, wa kana Allahu ghafurur rahima. Al-Ahzab verse number 59. Ya kai wannan annabi, ga yawa matanka, sai ce da wa? Wa banatika. In tambaye ku, banat jam'in menene? Banat jam'in menene? To waɗannan masu ƙaryar saboda wancan gaba suka ce ‘yar manzan Allah kenan ƙwaya ɗaya. To dama ƙur'anin ba su amince da shi ba. To me yasa Allah ce wa banatika, da ƴaƴanka? Inda ita kenan ƙwaya ɗaya sai ce wa bintika. Ko kuwa? Ibn Albar kenan. Yace to wannan ke tabbatar da ƙaryar ku. A takeice aka je aka sai da riga, annabi ya ce waye saya? Uthmanu ya sanya masa albarka. Ya kira Abubakarin da Umar da sauran sai ce ku zo ku zama shaida, na aura ma Ali Fatima yau. Na aura mai bisa wannan sadakin. La ilaha illallah.
To ita ce wata rana kamar da kuka ji tana fama da aiki a gida da sussuka da niƙa da daka da wai, har hannunta kan ɗanyi kanta-kanta da bororo-bororo. Sai ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya ba ta wani yaro house boy mai aiki. Da ta je gidan arwayar mijinta Sayyidina Ali, hadithin Imam al-Bukhari kitabun nafaqat, hadithin Muslim kitabud du'a wa dhikr. Da ta je bata tadda manzon Allah a gida ba sallallahu alaihi wasallama, sai ta je gidan Nana Aisha. Malamai suka ce wannan ke nuna maka tsananin ƙauna da ke tsakaninsu. Hadisi na biyu kenan. Hadisi na uku, a Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin da Ahmad da Al-Hakim, hadisi ko mai kyau. Aisha na cewa wai wallahi ban taba ganin wani mutum da kaga manzon Allah ka gan shi ba irin Fatima, tafiyarta irin na mahaifinta, da tana kinta ta faɗa haka. Kai Allah wadan makareta, ba na faɗa ku ji ne kawai ku tashi ba, ku riƙe ya zama guduma a hannunku akan makareta. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul waylu mimma tasifun. A sura mai lamba 21. Hadithin mu na gaba shi ma tabbatacce ne. Babban malami wato ainihin a cikin Musnad na Abu Ya'la ya fi da hadithin, hadisi mai lamba 4700, kuma Al-Haythami ya ce hadisi ne mai kyau. Take cewa ni ban ga mutum mai gaskiya irin Fatima ba in ba babanta ba. La ilaha illallah. Wanda kake nema ne? To hikimar wannan magana shine tsakanin Nana Aisha radiyallahu anha da Nana Fatima soyayya ko kiyayya? Ku ba da amsa. To ku yada wannan magana kowa ya sani. Al'umma ce da Allah ya tsarkake zuciyarsu, ba su san gaba ba. Zamanin sahabbai ƙarya gudu take. Zamanin sahabbai wallahi saban Allah ɓuya yake. Zamanin su babu zina, babu ƙarya, babu caca, ba yaudara, ba luwaɗi, ba maɗigo, ba duk wani aiki na iskancin iskaro da dabbancin dabbaro da wawancin wawaro da shashancin shasharo. Ita kanta bid'a ɓuya take yi. Kuma ka ga zamanin sahabbai was a golden age, zamanin zahabiyyun. Farko dai kaga zamanin sahabbai ba sa bukatan haddasana, dan ga haddasana a gaban su Annabi Muhammad. Ko ba haka ba? Ba sa bukatan dogon chain of transmission, sanadi. Menene musnadi? Menene sanadi? Was-sanadul ikhbaru an tariqi matn lada fariq, inji Imam Suyuti. Sanadi kenan. Menene matani? Yace wal matnu man taha ilayhi sanadu min al kalami wal hadith qayyadu. Tayyib, su ba sa bukatan sanadi dan ga annabi gaban su. Ɗaya kenan. Na biyu, zamanin su larabcin su dan gangariya ne. Larabcin su is pure, purest, pure, purer, purest, black, blacker, menene blackest, sai kuma me good, gooder, goodest. Ana faɗin haka? Kar ka faɗi haka. Good better? Kar kuma ka ce bad bada baddest. La. Bad was worst. Positive, comparative, superlative. Abinda muke cewa a nan daga cikin darajar sahabbai zamanin su arabiyyar su yar gangariya ce. Mu larabcin mu a yau ya gamu da wato bakin kalmomi sun shigo. Zaka ji mai karantar da larabci a zamani yana ce hadhihi bluetooth. Dalilin fasahar zamani sai larabcin ya sami wato rikicewa bluetooth. Albankun Nigeria, ka jefa albanku iya banka shirme larura su ko busan da wannan ba. Za ka yi suna cewa hadhihi taktikiyatun, this is tactic.
Ko rajulun taktiki, he is tactical person. Kalmomi ne baki. Hadha muslim radikaliyun, wai radical muslim, kai ka ji fa. To su Larabawa sahabbai larabcinsu babu wannan gada-gada din. Ko kai ne da Hausa, kakanninmu Hausawa can zamanin su baya jida, in akwai wannan tarihin ma kenan, zaka iske babu irin wannan kwalmada-kwalmada din. Amma a yau zaka ji Hausa ta gamu da matsala. Wallahi network ne ba kyau. Mai network da Hausa? Wallahi na sa SIM card, ga ya mana SIM card da Hausa. Ai ina da shafi a Facebook. Mai Facebook? Fuskar littafi. Yawan kace fuskar wa zai fahimce ka? Wai abin da nake cewa duk yare yana da wannan. To su amma sahabbai daga cikin darajarsu na farko ba sa buƙatar isnadi, na biyu ba sa abu a zamaninsu, na uku arabiyarsu nagartacciya ce, na huɗu su sun ga wahayi ya sauka a gabansu, na biyar Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Kai Allah ce radiyallahu anka ne? Ya faɗa? Kai da kake zaune a gari gashi nan Allah dai kyauta, da ka fito ka ga wata da kauri a fili, in ka sauke kafa ka ga kauri a fili, in ka daga ka ga ƙirji busasshe a ƙirji, sharri iri iri, da ka je makaranta ga wata kusa da kai, su ku samu masu a gani. Na'am. So abin da nake cewa da ku, soyayya ce tsakanin sahabbai, babu gaba. Ji waɗannan hadisai masu tarin yawa. Ka duba lokacin da manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi sannan na Fatima sai ta je gun sayyidina Abubakar ta ce a bani gadon babana. Yace mata ai annabi ya ce mu annabawa ba a gadon mu, abinda muka bari sadaka ne. Sai waɗannan jairai 'yan shi'a suka riƙe wannan, to gashi ne ya zalunci 'yar Muhammadu Rasulullah. Kuma Allah san ƙarya kuke yi. Da yake tana da imani, da ta ji hadisin sai ta sallama. Shi annabi ne ya faɗa, babanki ne ya faɗa, hadisin sa ne. Ya martaba ta, ya kimanta ta, ya karrama ta, ya azzama ta, ya kamba mata. Ku sake faɗaɗawa mana. Sayyidina Umar sai da ya sanya mai ƴaƴansa, ko Sayyidina Ali kai, sai da duk ya sanya mai ƴaƴansa sunayen sahabbai. Yana da Abubakar, yana da Umar, yana da Uthman. Daga cikin ƴaƴansa da aka kashe su da Sayyidina Hussein a Karbala akwai Abubakar ciki. To da kar ku zo na ba ma karatu, ana gaya mana abin da bai kamata a gaya mana ba. Saboda haka magana ta farko kenan tsakanin Nana Aisha radiyallahu anha da Nana Fatima, mahabbatun am masabbatun, mahabba am masabba, ƙauna ko ƙiyayya, is very clear. Wannan sai an tambaya. Saboda haka mataye ne masu albarka, masu daraja, masu karama, masu falala. Muna roƙo Allah ya tara mu da su a gidan aljanna. To kun ji maudu'i na na farko. Maudu'i na na biyu, zan mana magana akan falalar karanta suratul baqara. Kun ji magana ta farko ko? Magana ta biyu, falalar karatun suratul baqara. Al-baqara ita ce sura ta biyu a Qur'ani. Al-baqara ta fi kowace sura a Qur'ani yawan ayoyi. Tana da ayoyi 286. Kuma ita take da ayar da tafi kowace aya tsayi a Qur'ani. Kawo mana wannan ayar.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Tsaya wurin. Farko farkon ayan dama nake nema. Ita ce aya mai lamba 282. Ita kaɗai ta cinye shafi gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub ila akhir al aya. To wannan sura al-Baqara, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin Imam al-Bukhari Hadisi mai lamba 337 cikin lissafi na iya bambanta, amma dai Bukhari ya rawaito, da babban limami Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i cikin Al-Kubra, haka Muslim sun rawaito hadisi. Manzon Allah yana cewa iqra'u suratal baqara. Afwan, wanda ya rawaito hadisin Muslim, ba waɗancan ba. Annabi na cewa ku karanta suratul baqara. Iqra'u suratal baqara. Hadisin Abu Umama al-Bahili kenan. Fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala. Allahu akbar. Ku karanta. Qala Rasulullahi. Gaba ɗayanku ni wajen karatu kusan makaranta ne, ku faɗi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iqra'u suratal baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala. Rawahu Muslim an Abi Umamah al-Bahili. Wane ne ya haddace? A ba na ce ko mai ta ba ne, wane ne haddace? Waye haddace daga hannu? To musaki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iqra'u suratal baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala. Rawahu Muslim an Abi Umamah al-Bahili. Nan sake. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطلة. رواه مسلم عن أبي أمامة الباهلي. ويهدى ɗaya, biyu, to da ke zan fara. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Masha Allah. Yastati'u hal rawahuwa anwa. Da kyau, haka muke so a riƙe ilimi. Ya karanta ko bai karanta ba? Ya kai da kyau ko da kyar? Eto amma kuma da kyar na tsira ya fi da kyar? To jamil. Kuma wani abin sha'awa da karatu, shi mai karatun farko idan ya dan sami dan gargada, to na biyu kuma an ba gyara masa hanya kenan. Saboda duk wanda zai biya na biyu ya fi nashi. Waye? Bismillah malam. Daga muryarka. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Masha Allah. Jamil. Ahsant. Wala yastati'u hal. To da Allah wannan hadisin ku ji shi da kyau. Annabi ya ce ku karanta Baqara. La ilaha illallah. Tare da duk Qur'ani karanta shi ake yi. Amma sai malami suka ce duk wanda ya kalli nassoshi yana da wahala ka samu wata sura da ta samu gata na bayanin falalarta irin Baqara. Daga ita akwai Ali Imran. Su biyun nan an ce a karanta su, shi ma cikin hadisin Abu Umama.
Za su zo ranar lahira kai ka ce girgije ne akan mutum. La ilaha illallah. Ka annahuma ghayayatan tudafi'ani an sahibihima. Suna ba da kariya. Ubangiji yana karanta mu, wannan ba dan wuta ba ne. Ah, kuma Allah zai karɓa. Sai ce ku karanta Baqara, inji Annabi Muhammad. Yace wallahi riko da Baqara albarka ne, barinta hasara ne da cizon yatsa da takeici hasara. Sai ce wala yastati'uha albatala, albatala as-sahara, masu sihiri wallahi tafi ƙarfin su. Allahu akbar. Jigara ba sa Allah babu. Duk gidan da ake karanta Baqara ina yafi ƙarfin shedan. But the issue muna karantawa. To me ake nufi da akhza? Suka ce shine mutum ba zai kai riko da ita ba sai in kana karanta ta kullum, a ce ka sauke ta kullum, ka sauke. Daga yau da jin wannan, yi ma Allah alƙawari ka ce a haka take da wannan garabasa, Ubangiji ne alƙawari. Yanzu misali yau nawa ga wata? 27 ga watan Safar, 27 ga Rabiul Awwal, an samu wata nawa kenan? Kwana nawa kenan? Daga yanzu zuwa wata 27 din kwana nawa kenan? To kai ma Allah alƙawari tsakaninka da Allah, ka ce ya Allah, kwana 30 masu zuwa sai na sauke Bakara kullum. Zai gagare ku? Wallahi ba zai gagara ba. Wanda tije kafin na taho mun yi karatu sallah asubahi, sai ce malam yau kwana 10 kenan da kai magana kan Bakara, kuma ina tabbatar maka jiya na sauke ta sau 9 kenan a jere, yau ne na 10. Na ce to yara kun ga wannan tsoho ne, dattijo ne, kakanku ne, yana da lokaci, ku me yasa baka sauke Bakara din? Wani sai ce wallahi malam da kai wannan magana abin ya shiga jikina. Sai ce sai dai wallahi ni makaho ne, ya zan yi? Allahu akbar. Ina so in karanta ta ina kallon aya din, ido na ganin takarda, ido na ganin baki, in taba in juya yatsa ta samu albarka juya fallon Qur'ani. Sai da ni makaho ne. Yana kukan zuci ne. Nace kwantar da hankalinka, nemo ɗanka da ya iya karantawa ya karanta ka saurare shi. Innamal a'malu. Ɗaya kuma sai ta ce to wallahi ni malam in ma na buɗe Qur'ani wallahi bana iya karantawa. Nace me kike yi to a rayuwarki? Ta ce wallahi in na buɗe Qur'ani bana iya karantawa, ban san baki ba, gashi ka faɗi hadisin nan hankali na ya tashi, na rasa yadda zan yi. Allahu akbar. Yanzu ku samari me kuke yi? Sai ka ɓata lokaci a karta? Akwai wanda zai je iya zura ma talabijin ido awa 3, amma tsakaninka da Allah waɗannan ayoyi 286 duka-duka ana za ka yi. Ni na yi imani cikin minti 30 zan sauke Bakara. 30 bi iznihi ta'ala. Kuma kar ka ɗauka karatun wargajalla, akwai karatun wargajalla ai. Wannan karatu ne? A'udhu billah. Warattilil qur'ana. Allah ramma kun yana ja mana aya daki daki. Sun ce wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana athimu li'annahu bihil ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Riko da tajwidi wajibi ne. Saboda haka ina so nuna muku wannan garabasa. Waye zai yi alkawari tsakaninsa da Allah? Ba ruwanka da ni, ba ni ba ne bin Uthman, la ni ba kowa ba ne, dan uwanka ne musulmi ka ordinary. Amma abin da nake cewa ga alkhairi Allah ya koro mana cikin kwana 30 wa zai sauke Bakara? Kullun sai ka sauke, kaka canji a rayuwarka. Musamman ina ba da shawara, la'asariya na yi waya kashe ta, iPad kashe, iyali ce da Allah wance ki haƙuri barin sauke Bakara. Jarraba ka gani in 30 days. Iqra'u suratal Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasara Wala yastati'uha al-batala. Ku sake karantawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iqra'u suratal baqara. Ku karanta suratul baqara. Fa inna akhdaha baraka. Saboda riko da ita albarka ne. Wa tarkaha hasara. Barinta hasara da takaici ne. Wala yastati'uha al-batala. Masu sihiri ba sa iya mata. Rawahu anwa abin da ke faranta ramai dattawa ne ke faɗi, ko samari kun yi shuru kuna kallo. Haba ya shabab addin. Cikin yaran namu ƙanana, ina son wani ya miƙe kamun hadisin nan. Nasu lokaci ko?
Zaka da mutane minti 5 sai ka ci gaba.
A ba kawai malam. Cikin kuwa zai karanta min. Inna lillahi wa cikin yaran matasa nake so, dan ina son ga yara suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kai kana cikin kanana din ne? A? Ka ta so gardi da kai kato, masha Allah. Wannan ƴan mitsa mitsa to amma gafata malam, bismillah. Tashi ka karanta mana, masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa tarkaha. Rawahu an Abi Umamatal, barakallahu fik. Ku yi riko da Bakara, rikon nake gaya muku, kullun ka karanta. Idan kana ganin ta wallahi ai da sahi malam zan je aiki, to ina ba da shawara sai ka kasa ta gida uku. Kwarai da gaske. Da safe kai izo ɗaya kawai. Alif lam mim zuwa afatatma'un, tsaya wurin. Ai ka san inda ka tsaya. Bayan azhar afatatma'un sai qulu sufaha. Sai qulu sufaha wadhkurullah fi ayyam ma'dudat. Daga nan tilkar rusul ka kare ta, saboda izu na gaba ba ciki take ba, yana cikin Al-Imran. Qul unabbiukum bi khairin min dhalikum. Round the clock ka riƙe wannan. Kana tuka mota daga nan zuwa ainihin ibadan zaka iya alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. يعني تستطيع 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 تستطيع. إنك بك إيابا kaje kana haddace Arise o come studio da sauransu misali. Kana iya ainihin taken Najeriya ƙasar mu ce, amma abin da nake cewa babbar magana ka haddace Qur'ani ka iya ka zama dan gari ciki. Iqra'u suratul Baqara fa inna akhadhaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'u halmi batala. Dai kenan. Sunna ba mu shawara ku iya wannan. Sannan ku tsara ma yara yanda ake karatun Qur'ani. Ku je ku samo karatun Qur'ani na Minshawi inda yake yi computer sai da mai ta maida wato lafazinsa kamar yaro ɗan ƙarami. Akwai kwamfutoci da suke sa Qur'ani a dinga maimaitawa, kaji aya ɗaya an maimaita ta sa wajen guda 10. Yanzu bari misali, bari ka gani. Zan karanta aya, zan maimaita sau 5. Wasu kun san ayan, wasu wanda ba sani ba. Wanda ya san bai san ayar ba tsakaninsa da Allah ya daga hannu in gani ko ya haddace ta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. آية أكو. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin. Wai haddace. Bismillah. Daga muryarka. Tashi, tashi tsaye, tashi tsaye. Daga murya, daga murya aramma. Sabaqat. Kalimatuna. To ka san abin da nake so, kun san dalilin wannan? Wannan yana daga cikin abin da suke kira uslubu talqin li hifz alquran. Hanya naka faɗa ana faɗi. Kaga ai saurare yayi. Kuma duk mutum Allah ya bashi abin da muke kira zauna, Allah ya ma albarka da sauran ayyan musulmi gaba ɗaya. Kaga wato Allah ya ba mu faculty na karatu, ya ba mu ji, ya ba mu zuciya, ya ba mu ido. Waɗannan suke ɗauko ma karatu. Duk ayan da aran mai janyo misali yanzu nan, zaka ji ta, kila baka taba ji ba, inda zai faɗa sau biyar sai ka ji ko baka haddace duka ba, wallahi ka samu wani ɓangare. To shine amfanin. To ana tsoro kada irin wannan baiwa ta tafi a banza. Ka je kana kallace kallacen da ba shi da amfani, ko karta, ko surutu, lokaci na tafiya. Shine hikimar. To da haka ina fata kafin kwanaki 30 su zo, a yi ƙoƙari a haddace Bakara, ko in ce a karanta ta kai, a sauke ta. Samu ƙur'aninka kullun safiya, in ba haka ba wannan alkhairi zai wuce ka. Ku gaya mazanmu da matanmu, annabi ya ce iqra'u suratul baqara sallallahu alaihi wasallam, fa inna akhadhaha baraka wa tarkaha menene hasara wala yastati'uha al-batala. Sai magana ta ta ƙarshe. Magana ta ta ƙarshe, kullum ina jaddadawa, ina son muku bayani kan abin da ke shafar mu ne. Tattalin arzikin ƙasar mu kusan baya hannun mu a yau. Wannan yana mana ciwo. In ka shigo unguwanninmu, wasu mu kila a inda babura suke a nan suke kwana. Yana da wahala ka ga wani Inyamuri ko Niger Delta yana kwana a haka misali. Talauci ya dake mu yau. Muke da yawa, muke da addini, muke da kamala, amma bara ta yi mana yawa. Da tumasanci da roƙo. Wasu muna kwana gindin gada. Wani sai zo nan yayi kusan wata 3 bai koma gida ya ga dangin baba da iya da sauransu ba, alal misali. Talauci an watso mana da shi ƙarfi da yaji. Roƙo ya ishe mu, bara ta dame mu. To mulkin masu ake fita daga hannunmu, in namu ya samu za a yi ta ƙoƙari a gade an ɓata masa lokaci, a gade an jawo don a ce ya kasa. Duk kun san makircin da ake a ƙasar na misali. Garin nan dai ya daɗe ana ba mu labari ai wuta ta kyau a Lagos. Amma akwai jairan da suka ɗaukan mu kansu gaban gabara su fasa bututu don a ce komai ya tsaya. To babban magana ita ce, muna ƙoƙari mu nema makanmu abin kai. Kullum nakan yi tambayoyi, kuma na tambayar ne da dalili. Idan ka zo typical Hausa settlement da zango-zango, in ka je misali irin su Ghana, inda Hausawa suke, sai ka ga harkokin tattalin arziki baya hannunsu. Amma za ka iske matan Inyamuri a garin da nake, a garin da kake, kai akwai wata mace a unguwarmu a Kano, Inyamura ce, amma sai da ta buɗe shagon sai da tumatir da tattasai da atarugu, kuma cikin Hausawa, saboda wai tattalin arzikin ya dinga yawo a hannunta. In suka buɗe shago, da safe suke buɗe shagonsu. Akwai Inyamuran da hatta kwata ta Kano nan kusa da unguwar Koki, in kun san Kano da kyau, suna zuwa su sai ainihin saniya, ka ga Inyamur ya sai saniya yana sai da Bahaushe, Bahaushen ya je ya masa tallan saniya, kai masa balance a Sabon Gari. Sana'ar mu sun shigo ciki. Ba dai takama mu iya balangu da tsire ba, to sun iya soma yanzu nan da suka fahimci akwai kasuwanci ciki. In suka buɗe gidan mai sai a yi masallaci, kai ake son ka zo, ba sallah ba ne, zo kai sallah amma ka sha maina. Haka ne ko ba haka ba ne? In suka buɗe makaranta kuwa za su dinga sai su ɗauko malamin Arabiya rubabbe. Allah kuwa Rubabbe, larabcin bai iya ba. Ƙur'anin ɗan gada-gada ne. Saboda in suka ɗauko mai rai, mai karatu, mai ilimi, to zai ƙalubalanci tsarinsu. Sai a ɗauki, ai mun ɗauki, look, this is IRK teacher, please bring your children. Ku kawo ‘ya'yanku, kuma a zana muku hoto na yara hammatansu a fili babu hijabi. Kuma sannan ku kwashe ‘ya'yanku, amma a ɗauko masu iya turanci zauzau kamar zakaru. Turanci kamar zakara, amma ba larabci. To a wannan lokacin kuma sai su shigo muku da aƙidar ainihin Allah ɗa ne, Allah na da ɗa. To, wa mai samun bahaushe ne, baya da kishin kai. In mun buɗe makarantu na Islamiyya ba ma mutunta ma makarantun. Muke ƙin biyan kuɗin makaranta. In an sallami yaro ka je kana ta gunaguni. Amma in ka kai makarantar Okechukwu aka yi masa dukan tsiya sai ka je kana ba da haƙuri. Haka ne ko ba haka ba ne? Har ma mu je mu yi rancen kuɗi mu biya kuɗin makaranta, amma Islamiyya sai ka ƙi biya. Islamiyyan nan duka-duka nawa ne ake biya? Alaramman nan da ya sha wahala ya haddace Ƙur'ani ya karanta hadisi, baka san kimarsa shi ba mutum ba ne? To sai akai ƴaƴanmu ana karantar da su in the name of the Father, the Son and Holy Ghost. Kaga ɗan musulmi in zai ci abinci ya fara rufe ido yana haka yana haka. Taka suke gamawa da ƴaƴanmu. Kun kai su makarantu sun ba su aqidar kafirci, kai baka binciki littattafansu ba. Amma an ba haka ba mu har arna suka gaya mana wani Bible? Bible ɗin me? Kun ma san littafin naku ne? Mu da muke haddace Qur'ani mu haddace littafin ku kuma? Ai mun sha gaya musu ai. Come on, let's discuss it. Ku ba ku san naku, mu ka san namu. Mun sana mun san naku. To amma bacci da kasala yayi mana yawa. Ba ma kishin kai. Akwai yaron da aka bani labari makarantar kashi 70 cikin 100 na Kirista ne. Amma je ɗauko malamin IRK. Kuma 70 cikin 100 nake son ce duk ƴaƴan musulmi ne, amma na Kirista ne. 70% cikin duk ƴaƴan musulmi ne a makarantar. Rannan sai mai makarantar sai ba da assignment. Menene assignment ɗin? Kowane yaro je rubuta Allah shine ubana. God is my father. God is my father. Wannan shine assignment. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحانه وتعالى سبحانه عما يصفون.
Allah ta'ala ya faɗa a cikin wannan sura mai lamba 23, mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd. Sai Allah ta'ala ce me? Subhanallahi amma yasifun. Haka ma la karanta ko? Allah bai riki da ba sam. Sai Bible ya ce da kai in the book of St. John 3:16, for God so loves the world that gave his only begotten son, begotten son, begotten, begotten. Yohana 3:16. To Allah kuma ya ce ba shi da ɗa. Kuma ga ƙaryan da suka yi, ga abin da Bible ya faɗa. Ba ka da amsa ne? Amsoshi tuli tari mana. A cikin the book of Exodus, gashi nan sai aka ce ɗan Allah kuma shine ainihin annabin Allah Isra'il, shine ɗan Allah. Suka sake ɗaɗa a cikin littafin Jeremiah 31 verse 9 cewa Ibrahim shi ma ɗan Allah ne. To yana wancan John 3:16 da ke cewa ɗansa kenan ƙwaya ɗaya. Irin wannan idan kuka tattara da imaninmu sai mu daki ƙwaƙwalon kowane irin kafiri mu kore shi da dalili. Amma suna karatu ‘ya'yanmu a makarantun arna, an gaya masa ƙarya ya kau da kai, gobe sai ka iski ya ɗauki wannan abu ya shiga jikinsa. Da haka aka halaka da yawa daga ‘ya'yan musulmi. Ɗazu-ɗazu ina gana a Accra kafin na biyo jirgi daga Kotoka Airport in sako Lagos.
Wata yarinya mai kula da hotel inda na sauka a wata unguwa a nan Asheman, sai masu masauki na suka ce, "Malam, kaga yarinyar nan ba Fulatana ce fa." Ce, "What?" Ce, "Ƙwarai kuwa, kalli kamanninta mana. Ile ba Fulatana ce kuwa, amma Kirista ce, tana aiki a hotel, receptionist." To sai ne ƙarfin hali na ce, "To amma ke kuwa mai kai ki wancan halaka?" Shi aini ubana mutumin Burkina Faso ne, ba Fulatani ne kaza. A'a, to ya kai haka? A uwata ce Ashanti, kuma duk abin da na karanta na je Bible school ne, kuma ga abin da ake gaya min. To ya ta iya da irin haka da irin haka, da yawa daga cikin ƙabilun arewacin Najeriya suka zama Kiristoci. Kila ka ce ai ba zai yi gare mu ba, ito amma wallahi ka mai da hankali. Nake cewa Bahaushe ya kishin kansa, sana'a, neman na kai, ya haɗa kai, ya gina makarantu. Kuma duk inda ka zauna ka ce, ah, wallahi ni ban zo zama ba, da irin haka ne muke gama da wulakanci. Kamar ya baka zo zama ba, ƙasar ta waye? A'a, ni na zauna a kudancin nan, na zauna a Port Harcourt tun daga 80s. Akwai mutum ɗan ƙasar Kano ne, ba sai na faɗi kowace unguwa ba ne. Lokacin da na je garin ya fi shekara 20 a Fatakwal. Ai kai ne ban zo zama ba, zan dinga koma. Yana gidan, ya samu dama ya mallaki gida, ya mallaki dukiya, ya ƙi. Shi bai tashin ba, tsufa ya zo masa, rauni ya zo, ya tarkwashe, ya tambaɗe, ya kwanta. Ƙarshe sai gashi wallahi an zo an fidda kayansa, ana wurgi da kayan akan titi. An kore shi da gidan haya. Sai hawaye da kuka. Sai to ai tsiyar kenan, haka muke yi. Oh, ina zo ni kasuwanci, ni ban zama Lagos ba. To wace da kai sai ka zauna a Lagos? Ka mallaki dukiya mana. A ka bar ta wurin mana. Su suke zo suka mamaye maka Kano kuwa? Suka mamaye Sokoto kuwa? Suka mamaye Zaria? Suka mamaye ko ina? Wa ku da hankali ne wai? Su da ba sa ɓoye mai tasu. Ɗazun nan wani ke gaya min a airport ya ce, "Malam, kaga ainihin immigration nan aka samu inyamura ta shugaban immigration har sau uku." Ya ce ɗaya da ta je ainihin Imo ta ga mutumin Zaria ne, ta ce, "A yanzu kai ne shugaban immigration a wannan jiya?" Sai ce, "Yes ma." To me zan gaya wa mutane na in na ƙyale ɗan arewa yana shugabancin? Ba Najeriya ba ne? Amma waɗannan shugabannin nawa ne ga suna a Kano suna ci mana mutunci kuwa? Wai me same mu ne jama'a? Ka zo ka ce, a ni ban zo zama a Lagos ba. A'a, dan uwa mai girma, Lagos ta waye? Ta Allah ce. Zauna, mallaki ƙasa, mallaki dukiya, mallaki arziki. In za ka koma gida koma, babu wanda ya hana ka, amma kana da arziki a wurin. Ko dangi ka ce ku je gidana a Hausa layi, gida mai lamba kaza, ku je ku kwana, ba mai tanka muku. Allah kuwa. Wannan hali namu ya kamata mu canza shi. To ka ce baka zo zama, sannan kuma kana tahiwa kamar kajin gona. Ga yaya masha Allah, ina za su tafi? Kuma arewar baka je ka kai su sun ga dangi ba. Ya zama can kace kare taltal ba taltal. Mu gyara wannan halin. In ka zauna inu, ka zauna ka mallaki ƙasa a buga da kai, Najeriya ce. Ku yi ƙoƙari ku samu alaƙa da shugabannin wannan garin, ƙasar ku ce, ba mai ce da ku kanzil. Lokaci ya kamata ya wuce za mu zamanto mabarata a ƙasarmu, mu zama ƙasƙantattu a ƙasarmu. Wasu maciya alade suna mana kallon da bai kamata ba, mu muka ja kanmu. Mu cire mutuwar zuci da sai an bani, sai na yi roƙo. Kasuwa Alaba nan International, kashi 90 cikin 100 ina muke da kaya a ciki? Alaba rago. To da yake an ce rago, kila akwai Bahaushe wurin. Tun an ce rago. Saboda girman Allah. Amma ko ka san hatta kantin Kwari zaga Inyamurai da arziki a wurin? Sabon Gari. Har wai suna da bakin da za su kira wani yanki na Kano no man's land, ba ƙasar kowa bace a garinmu.
Oh ya Allah, mu gyara halinmu ba, mu gyara halinmu. Ga hasada tsakaninmu, ga ƙyashi. Ni na ga canza mota, ina ya samu, tashi ka je ka nema. In mu cire ƙyashi ba da hasada da nunkufurci da cin dunduniyar juna da munafinci da kitififi da kutubalbal da kitibari, idan ba mu daina ba, to ina jin tsoro kada waƙar Sa'adu Zungur ta hayan kau. Kai Bahaushe baka da zuciya, za ka sha kunya nan duniya. Allah ya kyashe mu da jan kunya nan duniya, rabbul alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ƙara muku albarka gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Ba tashi ba, ku yi haƙuri da Allah. A mai tambaya ɗaya biyu, saboda akwai tambayoyin da aka rubuto nan, muna son malam ya amsa mana. Mun san malam a gaji yake, muna ƙara ba malam haƙuri, amma akwai matakar muhimmancin akwai wasu tambayoyin da malam zai amsa, amma an rubuto ɗaya ko zuwa biyu ne, mun san dare yayi. Sannan da Allah za mu amfani da wannan dama a nemi taimako fi sabilillah. Ƴan agaji su zagaya, a zagaya a nemi taimako fi sabilillah. Irin wannan majalisi kar ka bari a barka a baya, a taimaka fi sabilillah. Ka san Allah ya baka, shi ya san ya baka, a taimaka fi sabilillah. Sannan muna godiya ga malam. Jiya Malam Hussein Yusuf Mabera ya zo wannan majalisi, mun tattauna abin da ya shafi a muqarana, comparative religion. Misali guda biyu da zan buga. Ɗaya, wani ya zo wucewa can in yamuri, ya tafi ya ji an jawo Bible, sai koma ya kalla, ya ga an ƙara jan wani chapter, ya tsaye tsaya, ya saurara ya saurara, can da aka ci gaba da bayani ya je gaba a ƙara jan wani ayan Bible ya tsaya, da shi dai muka tashi gaba ɗaya. Ya tafi yana girgiza kai, ce anya wannan addinin namu. Makwabtan kuma malam nan gidansu Imam Malam Ahmad Rawaya, wata mata ta daka tsalle ta ce lalle mai wa'azin nan dama Kirista ne, muka ribace shi zama musulmi. A ina, ai ba namu ba ne wannan, Kirista ne, ƙarya yake yi. Kirista ne dai yanzu musulmai suka jawo shi zama musulmi, amma ya za a iya san littafin haka? Domin ka duba hujja. Yau kuma wani ɗan uwa a nan makwabcin layinmu ya samu wani wanda ya riƙe coci gagam, yake ce masa dama kai a littafinku babu magana zuwa coci ranar Sunday. Ya ce wani tsohuwar magana ce, mu kanmu ba ma iya tambayar fastocinmu wannan. Su kan sun sauya tsohuwar magana ce, an riga an san babu ita. Shi yasa alhamdulillah mun sha karatu jiya kuma ya yi tasiri. To kuma yau gashi malam ya zo ya ja mana hankali, kuma mun sha wannan maganganu, kuma zai amfani wannan dama a zagaya 'yan agaji magunguna da muke siya musamman hannun inyamurai. Yanzu kun ga a nan Hausa Layi, a wancan gidan akwai chemist, haka ne? Gidan Glory be to God akwai chemist. In ka je gaba ƙarshen Hausa Layi, duk da wannan yaron su go mai na hagu chemist ne. In ka zagaya, okay, kafin ka je wancan wannan kusa da su Mustafa wurin mai shayi akwai chemist. Ina kenan? Nan bayana akwai guda biyu, masha Allah. Yawa akwai aiki yana wurin, shi ma in yamur ne. Ina son kawo wata nukta mai muhimmanci ne. In ka kai ƙarshen layin nan ɓangaren hagu akwai chemist. Akwai ɗaya wanda yake kallon shigowa wasu layi, shi ma in yamur ne, akwai chemist. Wannan sabon gidan sama mai kore, mai fenti kore, akwai chemist a sama da shafe-shafe. In ka zagaya baya Zimax akwai chemist, ga shauran abali. Wallahi al'azim suna sai da yawa fake drugs. Wallahi al'azim. Yau in ka zo ko paracetamol ne ka je siyarwa, ka kokarta ka binciko ka ce ya baka ainihin kwalin, kaga ainihin expiry date din. Shi yasa muke jinjinawa tsohon gwamnan Kano Kwankwaso da ya je rusa wannan daba ta magani a Kano. Masifar da ake tasha a magunguna. Amma kaga yanzu ga namu na nan lungun ana sai da magani, me yasa ba masu ya wurin sa? Mafi yawancin su ma in kwalin ya expire ya su canza. Yanzu akwai container da aka kawo ta ya kai shekara kusan 5 a KLT aka soke container da aka yi clearing container kafin ta zo nan dama sun yi expire can, kafin ta zo nan sun ƙara expiring kusan na shekara 1.5. Kawai sai je sa aka masa sabon kwalaye aka zuba a ciki. Sannan na gaya muku experience mu a ƙauyen Kwalkwalawa a Sokoto, inda aka samu wani ya zo ya buɗe chemist shi ma cikin ƙauyawan nan yana saida musu da fake drugs.
Shi yasa suna da illa sana'o'insu, kamar yadda malai ya ja hankalinmu, lalle mu shiga sana'o'insu 100%. In ba haka ba ko sai mun ji jiki. Gashi kuma duk abin da ya shafi sana'o'inmu su ma sun mamaye. Wannan jan hankali ne musamman ga mu mutanen arewa. Na biyu, kamar yadda malai ya ja hankalinmu, mallakan gidaje. Kun ga mutanen Agege sun yi maganin al'amarin da Idiyar ba sun magance wannan matsala. Mu ne nan, alhamdulillah, mun samu, ba ma cewa dai komai ko? Eh, ba ma cewa komai, Allah saka da alkhairi. Amma mun samu zakara a cikinmu, musamman a cikin iyayenmu. Alhamdulillah, mun samu samari matasa kuma sun biyo bayansa, ana mallaka gidaje ɗaya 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 gashi ko muna fata Allah ya ƙara musu arziki. Da haka mu nan an farga an fara, amma Agege da Idiyar ba su sun ga sun yi nisa wurin mallakan wannan gidajen, saboda sun san abin da su ma iyayensu suka shiga. To mu ma irin abin da ya faru da iyayenmu, to wajibi ne ya kamata mu kare kanmu daga faruwarsa. Da haka muna ganin insha Allah mallam ya huta. Mai tambaya, ina ganin tambaya ɗaya aka kawo min nan. Idan akwai mai tambaya kuma, in malam kafin ya karasa amsa wannan tambayar sai ya kawo ta. Wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, shin ya dace ga musulmi su yi murna na bala'in wuta da ya samu Isra'ila a yanzu? Shin ya dace musulmi su yi musu murna?
Kalmar dacewa dan bala'i ya faɗa ma mutum ɗan adam ba daidai ba ne a asalin al'amarin, domin a Isra'ila akwai Larabawa, don ka san da wannan, har ma suna da wakilci a majalisarsu mai suna Knesset. Amma shi system ɗin tsari na zalunci da kafirci da su shi ne muke Allah wadai da shi. Muna kuma roƙo Allah cikin rahamarsa da baiwarsa da buwayarsa ya saukan musu da bala'i daidai da abin da suke wa mutane. Amma wuta ta faɗo a ce ai murna, ai mu musulmi ne, muna da wayewa, muna da civilization, mun san inda muka dosa ai. In su wawaye ne, mu ba haka muke ba. Su muke cewa Allahumma adrib adh-dhalimin bidh-dhalimin. Allah ka daki azzalumi da azzalumi. Tayu cikin su akwai wanda ke kwata-kwata baya son wannan abin da ake. Akwai su cikin Yahuda. Kwata-kwata ba sa so. Ce abin da ake nan ba daidai ba ne, yafi ƙarfin mu ne. So idan kai kuɗin goro ba sai ka zamanto mai hikima. Saboda haka muna Allah wadai da tsarin su na cin zali da zalunci da taba masallacin Al-Aqsa. Amma ba za ka yi murna dan bala'i ya faɗa dan adam ba, la'alla ya gyara ya tuba nan gaba, abu a hannun Allah yake, Allah ya kyauta. Khalas, to Allah ya samu dace. Barin ba ku sako ɗaya wanda ke da alaka da karatun da aka yi jiya. Ya shafi comparative studies. Kuma lai ina son ƙara muku allura. Dan Allah, duk fasto da ya zo ya ce da kai yana son ya yi debate. Kuna cewa muƙabala, kuskure ka ce muƙabala, munazara ake cewa. Muƙabala shine na gan ka gani, yanzu kaga muƙabala muke, ra'aytukum wa ra'aytumuni ana, hadi muqabala. Amma al-munazara bayan ilmi listikhraj al-haqq wa idhar al-batil. Idan fasto ko kirista ce da kai ai Annabi Isa na yi imani da shi, to ka ce da shi ka yi imani da shi, sai ce yes. Sai ka ce to amma kuma ina so a littafinka akwai wuri inda aka nuna ainihin duk wanda ya imani da Annabi Isa ɗin nan to zai gamu da abubuwa kamar guda biyar, ko zai yi abubuwa na ban mamaki guda biyar. Na farko, zai ɗauki maciji mai dafi ya riƙe, ko ba abin da zai faru. An gane ko? Maciji mai dafi zai ɗauka ya riƙe, ba abin da zai faru. Na biyu, zai ɗauki guba ya sha, ba abin da zai faru. Na uku, da ya je ya taɓa mara lafiya zai warke. Na huɗu kuma wato zai yi magana a sabon harshe. In fact, shi ne ma na farko. He speaks in new tongue. Littafin Mark chapter 16. Wato ainihin Mutum zai je zai magana a yare wanda yake sabo. Na biyu, zai kore aljannu daga jikin mara lafiya. Na mai da ku farko kenan. Na uku, in ya ɗora hannu akan maciji mai guba ba abin da zai faru. Na huɗu, in ya sha guba ba abin da zai faru. Na biyar, yana taɓa mara lafiya zai warke. Shekaru kusan 20 wani fasto ya zo ɗaya daga cikin unguwanninmu na Kano, ƙofar ɗa a Gundi, sai ke ce a nuna min inda wani malami yake, sai na gamsar da shi akan wannan addini. Sai suka zo unguwarmu, na ce to kafin mu ce komai, in fact ka imani da Annabi Isa? Sai ce ai a imani ne ma kawo ne ai. Su abu ne mai sauƙi ai. In the Gospel of St. Mark chapter 1 16, ga abin da aka ce Annabi Isa ya ce. Ina so ka ɗauki ɗaya cikin waɗannan abubuwa ka yi. Ɗai, na'am? All right, the message is very clear. If any pastor comes to you, anybody claiming to be a Christian evangelist, hot gospeler, telling you he is inviting you to Christianity, ask him, do you believe in Jesus? He tells you yes. Are you ready to do one of the five things that the Bible says in the book of St. Mark? Jesus says, those who have faith in me shall have the following signs to follow them. They shall, number one, speak in new tongue. They shall cast out the devils from the possessed bodies. If they shall drink any poison, that shall not harm them. Poison, poison, poison. If they lay their hands on serpent, they will not harm them. If they lay their hands on the people that are sick, they will recover. Now ask any pastor. Somebody came to my house in Kano as a pastor that I am going to convince you. I said, well, if you want to convince me, first confirm to me that you are a believer. I want you to just do one out of the five things. Before you can debate with me, can you speak in new tongue? I said, which one? I said, new tongue. I know Arabic is entirely new tongue to you. Speak it. Make una speak, make I see. Kaga duk ƙarya ne, duk kwalin bula ne. Jesus says in your book, those who believe in me shall do one of these things. This sign shall follow them. This sign. They shall speak in new tongue, speak in new tongue. The pastor couldn't. He said, okay, what about bringing the devils out of the bodies of the possessed? Number three, what about drinking poison? I said, Pastor, can you drink poison? If you are ready, as a believer in Jesus Christ, I will enter my house and bring a poison in the cup so that drink it, let me see. He said, but I cannot challenge God. Wallahi yanda kuka jinna. So does that mean your Bible is asking you to challenge God? It's in your book. In the book of St. Mark. Please drink poison. I say, Wallah, let me tell you, if such a thing is in the Quran, we'll have drunk it. We, the Muslims, wallahi da mun sha. Ba abin da zai faru. Da tashi gaba nugo makarici, ashe baka da iman. Tashi gaba nugo. That means your belief in Jesus is shaky. It's ramshackle. It's not correct. It's a pseudo-Christianity. Similarly, if they shall lay their hand on the serpent, nothing will happen. Can you go and put your hands on a cobra? I say, barakallahu haka. Nace, finally, we have a hospital. We call it Aminu Kano Teaching Hospital.
Go to the bedrooms, go to the beds of the sick people, lay your hands on, let them recover instantly. Your Bible said it. If you cannot, just do one, drink the poison, let me see. We have a lot to tell them, but we have lackadaisical behavior. We do not talk, we don't make research. That is very bad. And the ulama are saying, Mata yafhamul jahilu idha sakata al-alimu. Mata, when is the ignorant going to understand when the scholars are silent? Wassalamu alaikum warahmatullah.
To insha Allah ta'ala sai mu ce wa subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Karatu ya tashi insha Allah, sai kuma wani lokaci idan Allah ya ke saka mana da alkhairi, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji bakin malam, kuma Allah madaukakin sarki ya kai kowa gidansa lafiya. Wanda suka ba mu ruwa da abin sha, Allah ya sa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka haɗa mana masha Allah, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. Wanda suka haɗa mana abin da ya shafi kayan sauti da masu ɗaukan kyamara da masu kayan wuta da wanda suka kawo kujeru da wanda suka tabarmi da wanda ya ma faɗa alkhairi.